Federal University ta Transportation daga Kurfi aka kawo, daga gidansu ne, daga Kurfi aka zo aka yi, ko kuɗin gidansu aka ɗauko aka yi? Sannan Federal Polytechnic ta Daura daga gidansu ne a Kurfi aka ɗauko aka zo aka yi? Ko kuma abubuwan da aka yi har na Katsina, Institute ɗin NIMET, in ka san me NIMET, Nigerian Meteorological Exactly.
Hukumar hasashen yanayi.
Ba a Katsina take ba? Waye ta? Ba Muhammadu Buhari ba? Abubuwa nawa aka yi? Je duba a airport ya gani wani ayyuka ne ba a yi ba. Idan kana so ka samu wani abu na biyan buƙata, ba sai ka ɓata wani ba, musamman wanda Allah ya mishi rasuwa. Al'adarmu da ɗabi'unmu da addininmu ya hana haka. Ganin cewa Muhammadu Buhari president, Allah ya gafarta mishi, mishi rahama, ya yi abubuwa na bunƙasa tattalin arziki na wurare, ya sa ya zo Daura gidan Muhammadu Buhari ya gina hotel. Sai dai in yana da wata manufa ne na gina hotel ɗin, tunda dama gwamnati Dikko Umar Radda ɗin nan, in ka ce Buhari bai yi komai ba, za ta shi ma ba Dikko ba a ma yi Dikko ba kenan.
To ai ba lokaci ɗaya suka yi mulki ba. Shi ya ƙara wa'adin shi.
A'a, to amma ai Ya ba Dikko mukami, kuma Dikkon ya yi abubuwa ko ya taimaki mutane. Duk wani ba alfarman Muhammadu Buhari ba ce? Ni dai a shugabannin Najeriya da aka yi, ban ga shugaban ƙasan da yake girmama wanda ya gada ba fiye da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Duk wanda ya san Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya san cewa yana girmama kuma yana mutunta Janar Muhammadu Buhari har ƙarshen rayuwarsa, kuma yana mutunta iyalansa har zuwa yau ɗin nan da muke. Wato ita jam'iyyar APC ma ya kamata ta fito ta yi martani akan wannan maganganun da wannan mutumin ya yi. Kuma akwai hanyar da za a yi a hukunta shi, a hukunta shi. Saboda ita wai me yasa mu yan APC mu ba mu zagin kowa sai namu? Wato gaskiya ni na yi matuƙar mamaki da na ji Honorable Ɗanlami Kurfi ya yi wannan maganganun. Da na fara jin maganar a labari na ji, har na yi matsa cewa lallai a nuna min a inda ya magana, kuma aka nuna min bidiyo ɗin shi da ke maganganun. To ka san mutane masu butulci sukan ɗauki salo kala-kala. Idan aka ce ma mutum butuli ne, to komin daɗewa sai ya nuna wannan butulcin. Kuma mamakin da nake yi, shin menene yake nema da har sai ya yi ɓatanci ga shugaban ƙasa sannan zai samu? Muƙamin da yake kai, wanda yake ganin cewa ya kusa ƙarewa, wa'adin ya kusa ƙarewa, yake son a juya mishi, a sake maimaita mishi, to ai ba sai ya ɓata shugaban ƙasa Buhari ba.
Ai yanzu kamar bai kan mukami, ya daɗe da sauka, ranka daɗe. Yanzu
A to ai ka gani ba ma zan sani ba. Amma dai ni na san cewa a yanda aka yi har Janar Muhammadu Buhari ya rasu, shi yana kan wannan muƙamin. To nike mamaki, to ko muƙamin ne yake so a sake mai renewal? To abin da nake so kuma ya sani shine, ni dai a shugabannin Najeriya da aka yi, ban ga shugaban ƙasan da yake girmama wanda ya gada ba fiye da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Duk wanda ya san Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya san cewa yana girmama kuma yana mutunta Janar Muhammadu Buhari har ƙarshen rayuwarsa, kuma yana mutunta iyalansa har zuwa yau ɗin nan da muke. To kaga ko shi ba zai ji daɗin ya ji wani yana ɓata shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba. Sannan in a jiha ne yake neman wani abu wanda ya sa zai yi wannan don ya ci ma burinsa, to mai girma gwamnan Dikko Umar Radda yana ɗaya daga cikin mutanen da ni na gani na shaida da yake girmama Janar Muhammadu Buhari har ƙarshen rayuwarsa, kuma har ya zuwa yau. Now, sannan kuma shi gwamnan Dikko Umar Radda ɗin nan, in ka ce Buhari bai yi komai ba, za ta shi ma ba Dikko ba a ma yi Dikko ba kenan.
To ai ba lokaci ɗaya suka yi mulki ba. Shi ya ƙara wa'adin shi.
A'a, to amma ai Ya ba Dikko mukami, kuma Dikkon ya yi abubuwa ko ya taimaki mutane. Duk wani ba alfarman Muhammadu Buhari ba ce? Alfarmar shi ce. Sannan shi ganin cewa Muhammadu Buhari president, Allah ya gafarta mishi, mishi rahama, ya yi abubuwa na bunƙasa tattalin arziki na wurare, ya sa ya zo Daura gidan Muhammadu Buhari ya gina hotel. Sai dai in yana da wata manufa ne na gina hotel ɗin, tunda dama mun ga hotel ɗin ya yi shi a can bayan gari cikin lungu, ba mu san manufar shi ba. To yanzu ne wataƙila yake so nuna mana manufar ba wadda muke tunani ba ce.
To amma ranka daɗe, kusan in ka lura a maganganun shi, ba wai ya soki marigayi tsohon shugaban ƙasa kai tsaye ba, a'a, kusan ayyukan da ayyuka ne kusan ba a aiwatar ba, kamar yadda ya magana ba a samu na biliyan 5 ba.
To wani ayyuka? Inda ya je A lungun da ya je, ai bayan wani katafaren asibiti ne na hukumar Nigeria Air Force.
Biliyan nawa aka yi shi wannan asibitin da kayan aikin da ke ciki? Federal University da Transportation daga Kurfi aka kawo, daga gidansu ne daga Kurfi aka zo aka yi, ko kuɗin gidansu aka ɗauko aka yi? Sannan Federal Polytechnic ta Daura daga gidansu ne a Kurfi aka ɗauko aka zo aka yi? Ko kuma abubuwan da aka yi har na Katsina, Institute ɗin NIMET, in ka san me NIMET, Nigerian Meteorological Exactly.
Hukumar hasashen yanayi.
Ba a Katsina take ba? Waye ta? Ba Muhammadu Buhari ba? Abubuwa nawa aka yi? Je duba a airport ya gani wani ayyuka ne ba a yi ba. Hatta presidential lodge da aka yi na airport ta Katsina, da katafaren zagaye asibitin da aka yi da concrete wall, duk daga gidansu ne aka ɗauko daga Kurfi. Sannan hanyar Katsina Kano ɗin nan, dan ba ƙarasa ta to laifin Muhammadu Buhari ba, shin ba a dai fara ba? Wannan railway ɗin da ake yi, wanda gashi ne zai zo ya bi ta Katsina ya bi Maraɗi, tun daga Abuja, Kaduna, Kano, daga gidansu ne aka ɗauko kuɗin na Kurfi? Ko kuma miliyan ɗaya ɗaya ne aka kashe aka yi su? Ina maganganu wanda ba su da wani wato sai kana mamaki ma shi wai wanda irin mutane ne waɗanda muke da su ne.
To kusan in ka diba a maganganun shi, kamar akwai waɗanda ya zarga haka, irin ma waɗanda aka ba mukami ma kusan ba su taimaki Katsina ba ma.
Shi da aka taimake shi mai yawa Katsina? Shi ɗin da aka bashi chairman na Rural Electrification Agency, kuma roƙo ya riƙa yi da bambaɗanci, muna da shi. Shi ya yi waya mai magana, ya yi audio ya aika ma wanda yake so su taimake shi. Bambaɗanci yake, Allah ji Allah ba Buhari lafiya, Allah ba Hajiya lafiya, don Allah ka taimaka mun, ka san dai dole sai na matsa maka, don Allah don Annabi. Haka ya tura fa yana roƙo a bashi muƙamin, kuma aka bashi. Wai amma kaji yanzu ya zo yana cin mutuncin President Muhammadu Buhari. Shi ɗin da aka bashi chairman ɗin me yayi? Mutum nawa ya ɗauka ya kai wurin?
A ƙila da ka ji hira kamar ya ɗan bayyana irin abubuwan da ya lokacin da yana wurin na taimaka ma al'umma, musamman yankin shi.
Me yayi? A ina?
Wannan Kurfi Dutsen Ma.
Da Allah ka daina wannan magana. Mutane kawai su butulci ya mamaye musu zuciya, ba su ganin kowa da alheri sai su kansu.
Kana maganan abubuwan tattalin arziki a baya, kamar ya zargi rihe bodan nan ya ɗan gurgunta abubuwa, musamman a nan jihar Katsina.
Wani gurgunta abubuwa? Rufe boda ya kawo arziki ma 'yan Najeriya da manoma. Rufe bodar da Muhammadu Buhari yayi, to da aka buɗe bodar yanzu me ake ciki?
A yanzu ma ba a buɗe ba, tunda kusan harkoki ba su tafiya.
Shin to wai da ba a rufe bodan ba, da abubuwan nan za su tafi a yayin da suka tafi?
Kamar da me?
Yanzu harkar noma gaba ɗaya me take ciki? Saboda Allah, me take ciki? Me take ciki harkar noma?
Kamar ta wani fanni kenan kake nufi?
Fannoni kala kala. Yanzu me ya ake ciki yanzu? Yanzu talaka na da takin ma da zai noma?
To ai dama kusan cikin matsala ake game da noma.
A to ni abin da nake cewa da Allah saurara ka ji jargaba.
tunda za ka ga in za ka sai da
Mu abin da muke cewa, idan kana so ka samu wani abu na biyan buƙata, ba sai ka ɓata wani ba, musamman wanda Allah ya mishi rasuwa. Al'adarmu da ɗabi'unmu da addininmu ya hana haka. Mutum ya yi zo ya yi rayuwarsa a duniyar nan, ya tafi, an mai addu'a, ya roƙi mutane ma gafara, Allah ya ji kansa, kawai ka tsaya nan. Haramun ne kai waɗansu maganganu wanda za su kawo mishi na kasu a mutuncinsa in ba zalunta ka yi ba. To shi zalunta shi Muhammadu Buhari ba taimakon sa ma yayi ba, a taimakon sa yayi.
To a iya cewa kamar irin mutum, kamar ko da abubuwan da suke na gaskiya ne, irin wannan ya fito ya faɗa kuma sai a ga laifin shi, ranka daɗe, irin wannan.
A'a, ai ban ce wai abu na gaskiya ba, abu ne na gaskiya. Shi Muhammadu Buhari annabi ne? Shi bai kuskure? Kuma sannan da ya gama ya ce, kai jama'an Najeriya, don Allah kuskure da na muku ku yafe mu. Bai yi ba? Ai a matsayinsa na ɗan adam yana kuskure, ko shi akan shi kaɗai aka fara kuskure? Yanzu aka fara lissafa dukkan shugaban ƙasa, in ka ji kowa kusa shi sai kai mamaki. Kowa na da nashi kuskuren, kuma kowa na nashi abin yi. Amma sai a zauna a dinga bankaɗe bankaɗe ana cewa wai wani bai yi kaza, wani bai kaza. To kai tunda kai kana nan, kai ƙoƙarin kai abin kirki mana. Shi dai ya riga yayi iya wanda zai iya yi, kuma da wanda Allah ya kaddara mashi zai, kuma yayi ya tafi. To ba shikenan ba, sai magana ta wuce. Kuma kai ɗin nan fa kai ka zo kana bambadanci a wurin gidan shi, a 'ya'yansa, a taimake ka a maka wannan abun, kuma aka yi maka, kuma yanzu dan mutumin baya nan shikenan sai ka fara kushe shi, kana maganganu ɓatanci. Yanzu wannan yayi daidai saboda Allah? Shi abu nawa da yake dan majalisar tarayya, me yayi wa mutanen Kurfi Dutsen Ma? Me yayi?
A wannan yalla bai ai cewa kila sai an je an binciko.
Eh, to an bincika ma dole yayi wani abin kirki, ko ba ka son shi, dole yayi abin kirki, kuma dole yayi na banza, yayi wanda ba su da amfani. Ai dan adam din kenan ai. Ai dan adam shi dama dole an yi shi da zai iya kuskure ai. Dole kai kuskure, dole ka gyara. Mu ba mu ce wai ba a kuskure ba, amma shi din menene yayi? Kuma shi in ka je ka bincika abubuwan sa, watakila ma marasa kyan sun fi yawa. Ai shi za ba su sake zaɓar shi ba. Da ya ci gaba da yin abin kirki da ba a zaɓe shi ba. Ai lokacin da ya ba lokaci ba da irin wannan wanda ake cewa mutum ya bari ko bai so.
Kamar ya mutum ya bari ko bai so?
A to ai kaga dai ai akwai wannan. Kana cikin yin abin kirki kuma a ce ka bari, wani za a yi. To shi lokacin shi ba haka ba ne ba. Rashin abin kirki ne da bai yi inganci da yawa ba, shi yasa ake zaɓar sa.
To ai kusan a iya cewa dai duk ku ne yallaɓai 'yan jam'iyyar APC. Kusan dai
To kuma wato kaga matsalar kenan aiki. Wato ita jam'iyyar APC ma ya kamata ta fito ta yi martani akan wannan maganganun da wannan mutumin ya yi. Kuma akwai hanyar da za a yi a hukunta shi, a hukunta shi. Saboda ita wai me yasa mu yan APC mu ba mu zagin kowa sai namu? Me yasa? Me yasa su yan APC da yawan su waɗansu mu ba su da da'a? Sai ku riƙa ɓata ainihin gidanku, ku shi ku ya ɓata. Shin yanzu banda ma magana jam'iyya ta haɗa, kuma shi arzikin jam'iyyar nan yake ci, kuma arzikin Janar Muhammadu Buhari nan yake ci. Dan Allah bai iya yin wani abu wanda zai yi adawa ga 'yan adawa nan suna sun tunkaro jam'iyyar tamu? Ya je ya mai da martani can wuraren mana. Amma mu kullum gidan da muka gina shi muke so mu rusa kullum. Yanzu wannan abin da yayi, to wa yake so da alama? Ni abin da nake so in sani ma, wai wa yake so ya burge, kuma menene yake so? In dai Tinubu yake so ya burge, to ni bana jin zai burge Tinubu, saboda Tinubu nan yana ganin mutuncin Muhammadu Buhari da iyalansa. Haka gwamna duk nan mun tabbatar shi ma na ganin mutuncin mutanen nan da gidansu. To kai ka zo kana wani musu atanci, to akan wani dalili? Kuma sun maka alheri. Ka san shi butulu, duk yanda kai da shi sai ya nuna butulci wallahi.
To menene saƙon ka ƙarshen labai?
A sako na ƙarshe shine mutane su ji tsoron Allah. Mutum Allah ya mishi rasuwa, Allah ya rufe littafin shi ma'ana. Sai wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa na zakar jariya, to kai ma ka rufe maganar shi. Shine magana.